Misalan miyagun ƙwayoyi da kayan maye, akwai hodar iblis fara, da hodar iblis mai ruwan makuba, da ƙanƙarar iblis, da tabar iblis. To waɗannan abubuwan duka na iblis ne. Ma'ana, ko da gwamnati ba ta ce mana kada mu ba, ya kamata mu nisanci abin da na iblis ne. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, sai ya umarci mala'iku su yi wa Annabi Adamu gaisuwa. Fasajadu illa iblisa lam yakun sajidin. Haka ne? Duk suka yi masa sujada, suka gaida shi. Iblis ne kawai bai sujada ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kai Iblis, ya ba kai abin da na umarce ka ba? A matsayin Iblis ya ce, Ubangiji, kai haƙuri, ka yafe min, ka gafarta min. Sai ce, a'a, ana khairu minhu. Ni na fi shi alkhairi, ko na fi shi albarka, ko na fi shi girma, ko na fi shi mukami misali. Wanda musun da ya yi ya ƙara tabbatar da shi kenan Iblis ba bawan Allah ba ne na gari. To tunda haka ne, me yasa jama'a za su riƙa amfani da kayan Iblis, tabar iblis? Ko gwamnati ba ta hana ba, ya kamata addini ya hana ko kuma hana. Allah ya ba su. Kullu muskirin khamrun, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka abin da zai gusar da tunanin mutum ko ya taɓa hankalinsa ko kwakwalwarsa, to khamrun, giya ne, a nisance shi. Saboda haka ƙwaya tana gusar da hankali. Ta ko ma misali a ce gwamnati bata kafa dokar kar a sha ba, addini ya hana mu, ya kamata mu nisanci ta. Magana ta gaskiya. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kullu manzo sallallahu alaihi wasallam. Kowane ku makiyayi ne, kuma za a tambayi kowa ya ba da bahasin abin da aka bashi kiwo. Saboda haka da 'ya'yanmu da matanmu da sana'o'inmu da ayyukanmu, ko na gwamnati ne ko individual, da sana'ar muke ko kasuwa muke ko ma me muke yi, da noman da muke da kiwon da muke yi, mu din makiyaya ne akan wannan, kuma za mu ba da bahasin abin da aka ba mu kiwo. Waye zai baiwa Allah bayanin abin da ya sa ya bar ɗansa ya kangare? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba ya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Tunda haka ne, mu muka kasa kenan, ba Allah ya ɗora mana abin da za mu iya ba, za mu kasa ba. Dan haka ina amfani da wannan dama ina ƙara jan hankalin makarantar cewa dan Allah dan annabinsa, mu nisanci ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye, ko mu hana ƴaƴanmu ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye. Allah ya rufa asiri. Misalan miyagun ƙwayoyi da kayan maye suna da yawa, amma saboda babu lokaci isasshe mai tsawo, zan mu ɗan yanke kaɗan. Ɗazu na faɗa mana kayan iblis huɗu: hodar iblis fara, cocaine, hodar iblis mai ruwan makuba, heroin, ƙanƙarar iblis, methamphetamine, da tabar iblis, cannabis sativa. Waɗannan abubuwan na iblis kuma ana amfani da su a wurin da za mu. Dan me yasa ba za mu yi tsayuwar daka ba, ko kuma mu yi tsayuwar gwaman jaki yadda ba za mu cutu ba akan mu hana yin wannan? Idan muka ƙi yin haka ɗin, Allah zai tambaye mu ranar da audio apology, ranar da barista ba zai tsaya maka ba. Wanda haka ka'ida take. Kuma kowa zai tsaya kansa nafsi nafsi a wannan rana. Da haka ina mai ƙara ba mu tuni mu nisanci ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye. Za mu ɗora. Ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye mataki-mataki ne. Matakai huɗu ne na ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye. Akwai matakin ɗanɗano, matakin gwaji, akwai mataki na biyu, matakin an saba, akwai mataki na uku, matakin da jini da jijiyar mai shan ƙwaya za su auri ƙwayar. Mataki na huɗu, wanda shine mataki na ƙarshe mafi muni, shine matakin da ƙwayar ta yanzu take da iko akan mai shanta, ba mai shan da yake da iko akan ta ba. Don haka ina mai jan hankalinmu mu kula da abin da 'ya'yanmu maza da mata suke yi tun kafin su faɗa ciki. Waɗannan matakai na shan ƙwaya, matakin farko, duk wanda yake kan matakin farko ba shi ake ƙwaya kyauta. Duk wanda yake cin goro a masallacin da mai albarka, karan farko goro ba saya yayi ba, wani ne ya bashi. Duk wanda yake shan taba sigari, karan farko ba saya yayi ba, wani ne ya bashi. Duk wanda yake shan abin shaye-shaye ko ma wani iri ne, ko mai tsadarsa, karan farko ba shi aka yi. Saboda haka ba saya ba, experimentation. Don't experiment, kada ka gwada, kada ka ɗanɗana. To tunda haka ne, in an maka gwaji ko an maka tayi, ka ce a'a, kuma ka tsaya kyam akan a'a ɗinka. Saboda haka sai mu nusantar da 'ya'yanmu maza.
Wannan, ku ci wannan, su nisanci wannan abu. Su sha abu da suka tabbatar da sun sha ba matsala, su sha ruwa mana ka fiye wata gashi nan. In an kulla zobo an baka, in ka ji kai otherwise, kar ka sha zoɓon nan. Akwai masu dama wasu abubuwan a cikin zobo, ba ina nufin a daina shan zobo ba ne, ba ina kashe kasuwar masu zobo ba, a'a. A gidan biki akwai masu dama wani abu a ciki yadda kalar ba zai fita ba, ka sha zobo, ka sha zobo, amma ka sha abin da ka sha. Saboda haka dan Allah ya kiyaye. Za mu dora. Abu na gaba shine yaƙin sunkuru. Menene yaƙin sunkuru? Yaƙin sunkuru shine wani mataki da abokin gaba zai ɗauka akan abokin gabansa, ya yaƙe shi, ya yi kace-kace da shi ba tare da wanda ake yaƙar ya gane ga mai yaƙinsa ba. Wanda shine yaƙin sunkuru. Sojoji suka yi haka, ya kwanton ɓauna, in mun fita kame, mu ma wanda za mu kama suka yi mana yaƙin sunkuru. Sannan kuma muka ɗauki matakai a kansu. To yanzu mu jama'ar da muke nan, ana yi mana yaƙin sunkuru. Ko dai mu faɗaku ko ba mu faɗaku ba, ina amfani da dama in sanar da ku haka. To shikenan. Yanzu to a haka ne a gurguje. Abin da yake so kula shine Suratul Mu'minun, sura ta 23, an fara kirgen surori daga Bakara na aya ta farko zuwa aya ta 11. Kowa ya koma gida ya karanta ya ga cewar ɗabi'unsa da halayensa sun yi daidai da wannan abin da aka lissafta a gurin. In ba su daidai ba, akwai gyara. Aya ta 12 zuwa ta 14 ko 15 jarabawa, haka ne ko? Wannan ya faɗi duk yadda aka halicci kowa da kowa, har ne har kowa. Saboda haka sai mu duba mu gani yadda aka halicci kafiri, yadda aka halicci musulmi, amma ayar farko shi ne suke nuna ga mutane kirki. Saboda haka ina mana amfani da wannan dama dan Allah dan annabinsa mu lura cewa ranar tashi alƙiyama duk mutumin da ya sha kayan shaye-shaye ya bugu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mutu yana shan kayan shaye-shaye da ranar tashi alƙiyama za a tashe shi da kayan shaye-shayensa yana tangaɗi a buga shi wuta. Mutumin da ya kashe kansa da kansa, za a tashi ranar tashi alƙiyama da abin da ya kashe kansa din yana cikawa kansa wuƙa, wuƙa ce a buga shi wuta. To saboda haka yanzu idan an tashi ranar tashi alƙiyama, kowa za a bashi bahasin kiwonsa. Ya za ka ce wa iyalinka ga Ubangiji ka barta ta yi abota ko ƙawance da wata 'yar ƙwaya? Ya za ka ce wa Ubangiji akan 'ya'yanka da suka bari suka yi ƙawance da 'yan ƙwaya? Ina so ku sani cewar duk mutumin da ya kama ta'amali da miyagun ƙwayoyi da kayan maye, ya kai mataki na huɗu na shan ƙwayar, dependence and tolerance, to zai kai ga ba shi da amfani. Kuma warkewarsa tana da matuƙar wahala. Don haka, assalamu alaikum.
Mai littafi ya ce, "إذا كنت في شيء فالإيمان وإننا دينا عن كل مسلم." Tunda kun ji da sarki ko ya yi muku wa'azi ko, to ku yi ƙoƙari dukkanin mu gyara. Akwai wani bawan Allah.